Yin wannan magana ne ba dan kalubalanci kowa ba, ban ma isan kalubalanci kowa, ban kai ba. A ilmance ban kai ba, a shekaru ban kai ba, a komai ban kai ba. Amma duk abin da aka yi in baka gane ba, dole zaka ce ba gane ba, dan shugabanninka da malamanka su ma bayanin da za ka gane. Na saurari lakcar wani babban malami da ya yi a Abuja. Dalilin sauraron ta shine dan na ji dalilin da zai gamsar da ni cewa Quranic Festival gaskiya ne. Wallahi na yi wannan ne don haka. To amma iya abin da na ji sai na fahimci wani abu guda ɗaya. Za ga shugaban Izala ɓangaren Jos ya yi maganganu marasa kyau a kan sai shugaba Balalau, wanda shugaba Balalau kowa ya sani mutumin kirki ne, mai sanyin hali, mai tausayi. Wannan maganganun bai kamata a yi su a kansa ba. To a cikin lecture sai na ga an yi raddin wannan magana. Abu ɗaya da na fahimta kenan a ciki. Abu na biyu, sai aka ce Quranic Festival an yi a ƙasa kaza, an yi a ƙasa kaza, an yi ƙasa kaza. Ni kuma a gani na dan an yi a wannan ƙasar da wannan ƙasar da wannan ƙasar, ni ba hujja ba ne a wajena. Abu na uku, akwai manyan malamanmu da aka ce sun yarda da abin. To a addini, a iya fahimta ta, wannan ba hujja ba ne. Dalili shine an danganta abin da Qur'ani, amma daga baya an cire festival, an sa celebration, an sa convention, sorry, an sa convention ko ba conference ba, an sa convention. To sai na tuna wata ka'ida, wai suka ce wai al'ibratu bil haqa'iqi la bil musammayat. Wai inda za a lura da abu, ba wai haƙiƙanin abin za a duba, ba wai sunan da aka bashi ba. Ko an kira shi festival ko conference ko convention, duk ɗaya ne. Shi sa ma suka ce wai taghyirul asma la yughayyirul ahkam. Canjawa abu suna baya canja hukuncinsa. Misali, mutum yanzu in ya shirka sai ya ce tawassuli yayi, shirka ne ko ba shirka ba? Shirka ne. In mutum ya je ya roƙi wani Allah sai ya ce so wani Allah ya roƙa, ana roƙon wani Allah, sai ya ce a so nake kusantan ni ga Allah, kaga ya canja mai suna ko? Shirka ne ko ba shirka ba? To shine taghyirul asma la yughayyirul ahkam. Na Allah mun gane? To sai na karanta a fatawa ta Uthaymin, sai ya fassara, sai ya bid'a fassara guda biyu. Fassara ta farko shine yin abin da Allah bai shar'anta ba. Sai ce an samu wannan ne a cikin ayar am lahum shuraka shara'u lahum min ad-din ma lam ya'lam bihi Allah. Ko suna da wani abokin tarayya da suka sa Allah ne wanda suke shar'anta musu abu. Sai ce to bid'a shine yin abin da Allah bai shar'anta ba. Ma'ana ta biyu da ya bawa bid'a, sai ce bid'a shine yin abin da Allah da manzon Allah ba shar'anta ba, sannan kuma khulafa'ur rashiduna ba su ba. Yace dalilin wannan shi kuma wannan tarifin shine alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin addu alaiha bin nawajiz. To sai na tambaya ma har yanzu, wallahi da gaske nake, ni dan almajiri ne kai, ban ma kai daraja almajiri ba, ba abin da na sani. Amma ni abin da nake so kullum in zan yi addini to in tabbatar sunna ne. Na kaga Quranic Festival ko dai ya zama addini, in ya zama addini to shin sunna ne ko bid'a? Ya mun gane? A gayyato mutane a tare a wani guri da 'yan Izala da 'yan Tijjaniya da 'yan Kadiriya, wasu ma suna ƙara da 'yan Shi'a da 'yan Ƙalaƙato. To wannan za a yi ne saboda addini ne? In addini ne, dole magabatan farko sai sun fara yi. Ni kuma iya ɗan ilimi na, ba wani karatu ne na a zo a gani ba, amma ɗan ilimi na ban ga inda magabata suka ce a yi wannan ba. Wallahi so nake in dai addini ne wani ya sanar da ni. Kuma la zan dawo nan majalisin ce a hirɗin mu sunna ne wannan taron, amma ba zan faɗa kawai ha kawai ba, sai da dalili. Tambaya ta biyu da ne a wancan karatun sai ce ko kuma ba addini ba ne, to shin za a iya yin wani abu da Ƙur'ani ko ba addini ba? Da Allah mun gane? Sai nake neman sani. Wallahi ba wanda nake kalubalanta, ban isa man kalubalanci wanda suke kan wannan abun ba. Shugabanni na ne, malamai na ne, Jagororina ne, amma matsala ta shine ban gane ba. Wallahi ban gane ba, kuma da gaske ban gane ba. Shi sa ina son dan Allah in akwai wanda ya sani, ko cikin ku ɗalibai, ko cikin wanda suke sama da ni, ko na sama da na sama na, in akwai wanda zai iya warware min wannan matsala, wallahi ina buƙata. Amma kawai na yadda bayan ga abin da shari'ar ce, wallahi ba zan yadda ba. Sai da dalili, inda dalili zan yadda. Shi yasa za gani ba zan taɓa yadda akan wannan matsalar in ce wani mutunci ba. Abin da yasa ma nake yin ta a fili, dan a fili ake yin ta. Dan duk wanda ya tashi magana ma sai ya tara mutane. Eh mana, to tun ana yin ta a fili, ni ma zan yi ta a fili. Amma in babu ansar wannan, ni a guri na Quranic festival ko convention kuskure ne, ba daidai ba ne. Wannan shine matsayina. Amma an bani amsoshin nan, an ƙara min ilimi, an sanar da ni, wallahi wallahi zan yadda. Amma ni kaina yanzu na gamsu ba wani za a yi wa kamfen ba, na gamsu ba wasu za a ba kuɗi ba. Duk wani abu da ake tunani mara kyau na gamsu. Kawai abu ɗaya ban gamsu ba shine addini ne. In addini ne, ina dalili? A'a, ba addini ba ne. To in ba addini ba ne, shin dama ya dace a wani abu da Ƙur'ani ba addini ba? Shi kenan, ni shi ne tambaya ta. Allah ya sa mu dace. Abu na huɗu, muhafazatu sahaba ala qiyamil layli wan nawafil bi'amma. Mana kiyaye wadda sahabbai suke wa tsayuwar dare da kuma nafila. Mu ma sai mu dage mu ringa yi. Abu na biyar, salatul layli anwa. Sallar dare nau'i nau'i ce. Wani za ga an yi raka'a takwas a jere, wani huɗu a jere. To amma afdaluha an takuna mafna mafna, wacce tafi shine a ringa raka'a biyu ana sallama, raka'a biyu ana sallama. Abu na shida, taqdimu shaf'i ala alwitri. An fi so a fara gabatar da shafa'i, shine sallah raka'a biyu, sannan me, sannan ai wutri. Ba a fara yin wutri sannan ai bibiyun ba. Mun gane? Abu na bakwai, salatu akhiril layli alwitr fa biha tukhtam. Cewa ita sallar ƙarshen dare ita ce wutri, da ita ake cika sallar dare. Wa annal witra yakunu bi wahida, ana yin wutri ne da raka'a guda ɗaya. Na tara, intiha'u salatin layli bintiha'il layli. Sallar dare tana karewa ne in dare kare, alfijir ya keto. Wa dhalika inda tulu'il fajr sadiqi, shine lokacin da alfijir na ƙarshe wanda daga shi sai sallah zai bullo. Abu na 10, idza tala alfajr, idan alfijir ya keto, wa baqiya sawad, irin wanda za ga sama ne haka ƙasa babu haske, to fala yu'addu min al-layli. In alfijir ya keto ba za a sai kuma ga duhu, amma alfijir din ya keto, to ba za a ce dare ba ne duk da wannan duhu. Lala mun gane? Alhadithu as-sabi'u wal 20 ba'da al-mi'a, hadisi na 27, na 127. Ana Aisha radiyallahu anha qalat: min kulli al-layli kad awtara Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam min awwal al-layli wa awsatihi wa akhiri, وانتهى وتره إلى السحر. Aisha radiyallahu anha tarwaito wannan hadisi. Imam al-Bukhari ya fitar da shi a Kitabul Witri, Muslim ya fitar da shi a Kitabu Salatil Musafirin. Aisha take cewa min kullil layli qad autara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, a cikin kowane dare, kowane awa na kowane dare manzo Allah ya yi wutri. Min awwalil layli, akwai lokacin da manzo Allah yake wutri a farkon dare, wa awsatihi, da tsakiyar dare, wa akhirihi, amma ƙarshen rayuwarsa kuma sai manzo Allah wutirin sai kare a ila sahar. In an ce as-sahar, lokacin sahur. Kaga daga shi sai me? Sai fitowa alfajir, sai sallah, ma'ana ƙarshen dare. Manzo Allah ya dawo yana yin wutirin sa ƙarshen dare. Amma in baka da himmar tashi cikin dare, to kana yin sallar isha ma kai wutirin, kai shafa'i da wutirinka. Amma in zaka tashi da daddare fa, ka bari sai ka yi ta a ƙarshe. Abu uku za mu fahimta cikin wannan hadisin. Fadlu Aisha radiyallahu anha haythu naqala lana ahwal ar-rasul sallallahu alaihi wasallam fi baiti. Falalar Aisha, yadda ta nakalto mana yadda halin manzala sallallahu alaihi yake a cikin gidansa. Da ba nan ita ba, da ba za mu san wannan ba. Abu na biyu, jawazul witri fi ayyi waqtin min al-layli. Halaccin yin witri a cikin duk wani lokaci na dare ya halatta, ko farkon dare ko tsakiya ko ƙarshe. Amma wanne ne fi ƙarshe? Da alamun gane? Abu na uku, bayanun tiha'il witri bin tiha'il laili. Wannan hadisin yana mana Dare na karewa, wutiri ya kare.